Ci gaba da jiyo motsin sojojin Faransa a ƙasar Benin. Wasu jirage guda biyu wanda suke shige da fice a hilin jirgi na yankin Turu. Wannan yana nuni da cewa akwai wani babban abu wanda ake shiryawa a ƙasar ta Benin bayan da jiragen suka taso daga ƙasar Cote d'Ivoire. Kamar yadda aka bayyana da wasu jirage na sojoji na ƙasar Faransa wanda suka taso daga Abidjan sun yi sauka kai tsaye a hilin jirgi ko Airport International na yankin Turu a ƙasar ta Benin, musamman ma a arewacin ƙasar kusa da iyakar jamhuriyar Nijar. Wannan yake ƙara nuna ma duniya kan cewa sojojin na Faransa a ƙasar Benin suna ci gaba da shirya wasu abubuwa wanda ake shiryawa daga maƙwabtan ƙasashe domin hari kai tsaye ga sojoji na ƙasar AES. Shugaban ƙasar Chadi ya yi ziyara ta musamman kamar yadda muka sani a ƙasar Faransa, haka zalika shi ma Patrice Talon. Wannan yake nuni da cewa ƙasar ta Faransa tana ci gaba da lalubo hanyoyi wanda za ta yi amfani da su kai tsaye domin kawo tarnaƙi ko koma baya ga neman cikakken 'yanci da sojoji na ƙasashen AES suke. Kuma bayanai suna ƙara nuni da cewa wannan abu da shugaban ƙasar Nijar ya bayyana ba shakka gaskiya ne. Bayan da tattaunawa da ɓangarori daban-daban da makwatan ƙasashen na AES suka yi da uwar gijiyarsu Faransa, sun yanke shawarar musanta kowane irin labari da ƙaryatawa kan cewa babu sojojin Faransa a ƙasashensu. Sai dai kuma bayanai sun yi nuni a kowane lokaci idan aka hoto aka bayani akan cewa akwai shiri da ake ma ƙasashen na AES, to sai an ga wani muhimmin abu ya bayyana kamar yadda shugaba ya ce. A ƙasar Cameroon kuma an kama wani ɗan ƙasar Faransa tattare da wasu ƙungiyoyi masu ƙirarin Boko Haram, inda aka ga bayan biyar daga cikin 'yan ƙungiyoyin, shi kuma ɗan ƙasar Faransa aka kama shi hannu da hannu kamar yadda kuke gani, wannan shine hoton shi. Al'amarin ya gudana a ranar shekaran jiya 18 ga wannan wata na Fabrairu da muke ciki, a wani hari da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka kai barikin sojoji a ƙasar ta Cameroon. Kamar yadda labari ya fito, rahoton ya yi nuni da cewa ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai sun kai hari a wata sansani na sojoji na ƙasar ta Cameroon a garin Bargaram, wanda hakan ya sanya jami'ai suka buɗe ma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wuta, suka ga bayan biyar daga cikinsu suka ƙwato makamai. Daga ciki kuma aka kama wannan ɗan ƙasar Faransa wanda yake cikin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Ba a yi wani cikakken bayani akan yadda aka kama shi da wasu takardu ba, amma an tabbatar da cewa ɗan ƙasar Faransa ne, kuma yana daga cikin ƙungiyoyin da suke aiki a ƙasashen na Afirka. Wanda wannan yake ƙara bayyanawa kai tsaye kan cewa a halin yanzu ƙasashen na Turawa sun gaji da irin abubuwan da ake ma yaransu ko kuma yadda ake ganin bayansu a hilin daga. Hakan ya sanya kai tsaye suke turowa da wakilansu, ko kuma ce lokaci ne yayi wanda duniya za ta yi musu dariya kuma duk duniya za a yarda da abin da shugabanni na ƙasashen AES suke faɗi. Duk da kowa ya sani gaskiya ce ake faɗi, babu ƙage a cikin al'amarin, amma wannan yake ƙara hoto da abin ƙarara. Kuma taimako na Allah a kowane lokacin da abu ya tsananta kusa yake. Wannan yana ƙara nuna ma duniya kan cewa yadda sojoji na ƙasashen Afirka da na AES suke ɗaukar matakai yana kawo cikas ga kowane irin shiri na ƙasashen Turawa. Wannan ya sanya a halin yanzu suke yin wake da shinkafa a cikin tawagar da suke turowa ƙasashen na Afirka domin kawo har-hare game da 'yan ƙasarsu, domin a ganin su wannan zai kawo musu sauƙi. Wannan ana zargin cewa dai soji ne daga cikin sojojin na ƙasar ta Faransa wanda suke koyarwa ko horar da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a Afirka. A wani abu makamancin wannan, jami'an tsaro na ƙasar Nijar a yankin Damagaram ta Ƙaya sun yi wani babban kamu inda suka kama da sama da cibiri 300 na taba da wasu ƙwayoyi. Wannan yana nuni da cewa jami'an tsaron suna aiki yadda ya kamata a wani operation na musamman da tawagar jami'an tsaron na Zandar ko Damagaram suke, inda suka kama mutane masu safarar ƙwayoyi daga wasu ƙasashe, kamar yadda aka bayyana jakuna guda biyar aka kama. Haka zalika akwai mota wadda take ɗauke da wannan kayayyaki. Jami'an tsaro da kuma magadan gari na Damagaram sun bayyana farin cikinsu da jinjina ma jami'an tsaron da suka yi wannan aiki domin daƙile shiga ko yaɗuwar wannan ƙwayoyi cikin al'umma. Sun bayyana wannan a matsayin babban ci gaba wanda zai kawo ci gaba, kamar yadda Addition Shaf ya bayyana ma manema labarai. Jami'an tsaron suna ci gaba da aiki yadda ya kamata wajen kula da shige da ficen al'umma Da gane duk wasu abubuwa wanda suke da alaƙa da makamancin wannan a cikin gari ko ƙauyukan gari. A yankin Damagaram ta Kaya, a wani operation na musamman wanda aka gudanar a ranar shekaran jiya da daddare, jami'an suka yi wannan aiki, kuma alhamdulillahi sun yi nasarar daƙile shiguwa ko ficewa da wannan ƙwayoyin wanda aka fito da su daga wasu ƙasa. Kuma an bayyana hakan a matsayin aiki na musamman wanda aka nuna ƙwarewa kai tsaye a hili a bayyane. Da shugaban ƙasa da Firaminista Ali Lamin Muhammad Zain, an jinjina ma jami'an tsaron da suka yi aiki ga baki ɗaya wajen ganin sun daƙile wannan ƙwayoyi daga shiga cikin al'umma. An isar da saƙo na musamman ga jami'an tsaron da suka yi wannan aiki. An jinjina musu, an yaba musu kuma da saƙon ƙarfafa gwiwa domin ci gaba da yin makamancin wannan aikin wajen daƙile ko wasu irin ƙwayoyi wanda suke fitowa daga wasu ƙasashe, har ma wanda ake kawowa daga wasu ƙasashen cikin ƙasarmu ko wanda ake shigowa da su domin hucewa. Jami'an tsaron Nijar sun kasa sun tsare duk lokacin da aka shigo da wasu makamantan wannan ƙwayoyi. Za su nuna ƙwarewarsu kai tsaye, ba za su bari a taɓa hucewa da ita ba, kuma aikin wannan da aka gabatar shaida ce kuma nuniya wadda take nuni akan cewa hakan haka ne. Mahukunta na birnin Damagaram sun bayyana mahimmancin da yake akwai wajen daƙile yaɗuwar irin wannan ƙwayoyi cikin al'umma, da irin haɗarin da yake akwai idan ya kasance irin wannan ƙwayoyi suna shiga cikin al'umma ana ta'ammali da su. Kowa ya san irin hatsarin da yake akwai wajen yaɗuwar kayan maye a ƙasashe. Kuma wannan yana nuni da cewa daƙilewa da yaƙi da fatauci da shan su da ake a cikin ƙasar Nijar ana samun ci gaba sosai a kowane fanni. Wannan ya sanya jami'an tsaron suke duk yadda ya kamata domin su ga sun raba al'umma da ta'ammali da wannan miyagun ƙwayoyi. Manyan diloli da ƙananu masu sayarwa na kayayyakin maye a cikin ƙasar suna shiga hannun hukuma. Nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan za a waye gari ya kasance duk wasu ƙwayoyi ko hanyoyin da ake shigowa da miyagun ƙwayoyi cikin ƙasar sun ƙare. Ba za a ce ba an ga bayan su cikin ƙanƙanin lokaci ba, amma ci gaba da irin wannan aiki zai tabbatar da cewa abu ya zo ƙarshe ko kuma akwai alamun nasara nan kusa ba tare da nisa ba. Ƙasar Madagascar ita ma ta fi tsawon ƙasashen AES wajen kyautata alaƙarta akan abin da ya shafi diplomasiya kai tsaye da ƙasar Rasha. A ranar jiya Alhamis, shugaban ƙasar na Madagascar ya yi ziyara ta musamman, ziyarar aiki karo na farko a ƙasar Rusi, inda ya samu tarbe na musamman daga takwaran shi shugaban ƙasar na Rasha. Wasu muhimman abubuwa da ya kamata mu fahimta a wata wato a wata sabuwar tahiya na ƙasashen Afirka, musamman ma ƙasashen da suke ƙoƙarin suka sun ɗauki incin kansu a hannu. Wato mu diba mu gani da kyau yadda shugaban ya samu tarbe na musamman daga mahukunta na ƙasar ta Rasha a fada na shugaban ƙasar ta Rasha Vladimir Putin. Saɓanin yadda muke gani a shekarun da suka gabata, yadda ake tarban ƙasashe shugabanni na ƙasashen Afirka daban da yadda ake tarban shugabanni na wasu ƙasashe na wata nahiyar. Yadda ake tarban shugabanni na ƙasashen Afirka a kowane lokaci abu ne na cin mutunci, amma a halin yanzu idan muka kula za mu ga komai ana tafiyar da shi yadda ake tafiyar da kowace shugabanni. Wannan shi yake nuni da cewa an samar da daidaito. Kuma wannan duk ya samo asali ne da gwagwarmaya da neman cikakken 'yanci da shugabanni na ƙasashen AES suke ƙoƙarin kafawa a ƙasashen na Afirka. Kai tsaye tattaunawar ta fara tsakanin ɓangarorin guda biyu, tawagar ƙasar Rasha masu masaukin baƙi da baƙi wanda suka halarci Moscow, tawagar na ƙasar ta Madagascar, inda suka tattauna akan wasu batutuwa wanda suka shafi na ƙasashen kai tsaye, musamman ma abin da ya shafi kyautata harkokin diplomasiya da abin da ya shafi kasuwanci tsakanin ɓangarorin guda biyu. Wato ƙasar Madagascar ita ma tana cikin wani yanayi na juyin juya hali kamar yadda muka sani a 'yan watannin da suka gabata ƙasar ta fuskanci juyin mulki bayan da barazanar ƙasar Faransa ta yawaita a cikin ƙasar, wanda a halin yanzu ƙasar ta Madagascar ita ma tana ƙoƙarin kuɓucewa daga hannun ƙasar Faransa kamar yadda ƙasashen yankin Sahel suke. A ƙasashen Afirka a yankin nan ko ƙasar Madagascar, a nan ne babban barikin sojojin ƙasar Faransa yake, wato na Afirka. Kuma kowa ya sani a halin yanzu ƙasar tana fuskantar wata barazana wanda akwai abubuwa da dama marasa daɗi wanda suka faru a 'yan kwanakin da suka gabata. Wanda shi kanshi wannan sabon shugaban ƙasar sai da aka so a yi mishi juyin mulki ta lokacin da wato lokaci guda aka shirya wannan abubuwan da suka faru a ƙasar Burkina Faso. Idan ba manci ba, an zargi ƙasar ta Faransa da sa hannu ko kuwa shirye-shirye na yin juyin mulki a ƙasar Madagascar da kuma ƙasar Cote d'Ivoire, wanda jami'an tsaron leƙen asiri ne Na ƙasar Rasha suka bankaɗo wannan abu. Za mu iya cewa wannan ziyara ta musamman akwai manuniya wadda take nuni da cewa dai za su ƙarfafa alaƙar su akan abin da ya shafi harkokin bayanan sirri da tsaro. Kuma wannan ziyara tana da alaƙa da yin godiya kai tsaye ga ƙasar ta Rasha bisa yadda ta taimaka musu da bayanan sirri da kuma taimaka musu wajen toshe wasu ɓarakoki wanda suka so su kunno kai a watan da ya gabata a cikin ƙasar tasu, kuma yanzu alhamdulillahi duk abubuwa sun daidaito. Wato akwai wasu daga cikin jami'an tsaron na ƙasar Madagascar wanda suka so su ɓarke ko kuma suka so su wato su fita daga cikin tawaga ta jami'an tsaro bisa wasu abubuwa daban-daban marasa daɗi wanda ba sai mun yi batu a kansu ba. Amma alhamdulillahi a halin yanzu komai da komai ya dawo seti. Muna fata ita ma ƙasar Madagascar za ta dage, za ta jajirce kamar yadda ƙasashen AES suka jajirce domin mu zamanto abin nuni da kwatance ga wasu ƙasashe na Afirka wanda har su ma su shiga wannan juyi na juya hali domin tabbatar da ɗaukar cikakken 'yanci da kuma kare martabobin ƙasashenmu ta hanyar da ya dace.